حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 18 a karatun littafin Al-Mu'taqad Sahih Alwajibu ala kulli muslimin i'tiqadu, wallafar al'allama Dr. Abdulsalam Barjis rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 17 ne ko? Ko ba ku sani ba? Yawwa, daren 17 ga watan 4, hijira da shekara 1446, daidai da 19 ga watan 10, miladiya 2024. Idan ba manta ba, muna kan bayani game da al'iman, imani, wanda yau za mu tashi inda malai yake cewa walaisa huwa qawlan wa i'tiqadan duna amal. Haka ne? Walaisa al-imanu, aiwa, walaisa al-imanu, shi imani bai kasance ba qawlan, zallar magana ce, wa amalan, da aiki kawai, duna i'tiqadin, ba tare da kudurce shi a zuciya ba. Mana imani na gaske ba shi ba ne a jika kana gayin kalmomin na imani, kalmar shahada da sauran maganganun imani, kuma a ganka kana aikata ayyuka a zahiri kamar su sallah da sauransu, amma duna i'tiqad, ba tare da ka yarda da imanin a zuciyarka ka amince da shi ba. Li'anna hadha, saboda shi irin wannan imanin, imanul munafiqina, shine imanin munafikai, wanda za su rinka faɗar abu da baki, su ringa gayi da halshe, su ringa aikatawa a zahiri, amma a zuciya ba su yarda da shi ba. Ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa wa minan nasi, daga cikin mutane akwai man yaqulu, waɗanda zaka suna cewa da baki, amanna billah, za su ce maka sun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, za su ce maka ma sun yi imani da ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ce wa ma hum bi mu'minin, amma su ɗin nan ba masu imani ba ne. Abu ne kawai ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, magana ce kawai suke gai a bisa halshe da baki wadda babu ta a zuciyarsu. Ashe kaga tana iya yiwuwa a zahiri mutum yana furta musulunci, yana furta kalmar shahada, a zahiri yana aiki da ayyuka na musulunci, amma a can cikin zuciyar shi bai yarda da musulunci ba. Wannan shine asalin abin da ake kira minahici. Da haka ba wannan ba ne imani. Kenan imani sai an cika ababe guda nawa? Guda uku. Sai ka ƙudurce musuluncin, ka yarda da shi a ranka, a zuciyarka, sannan harshen kana furta shi, sannan gaɓoɓinka na aiki da shi. Walaysa huwa mujarradu al-ma'rifa, imani kuma ba shi ba ne kawai sani kawai, tsantsar sani, mujarradin a ce ka san akwai Allah ko ka yarda akwai Allah, kawai sanin wannan shi kadai bai isa ba a ce imaninka ya inganta. Li'anna hadha imanul kafirina, saboda wannan shine imani na kahirai, wal jahidina, da masu musu. Al kafirin, kahirai wanda ba su yi imani ba, al jahidin, wanda sun ga gaskiyar, sun san har a ransu cewa wannan gaskiya ne, amma sun kibi. Qala ta'ala, Allah yana gayi game da Fir'auna, yake cewa bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo mai da hujjoji da dalilai, ya yi bayanin sun bayyana a sarari, sai Fir'auna ya ƙeme ne ya karɓa. Allah ya ce wa jahadu biha, su Fir'auna sun yi ƙememe, sun yi musu game da waɗannan ayoyin da Annabi Musa ya gwada musu, amma wastaiqanatha anfusuhum, zukatansu har a ransu sun yarda da cewa wannan gaskiya ne, amma sai da sun ƙi karɓa ne, ba don kuma sai zulman, saboda zalunci, wa uluwan, da neman ɗaukaka a duniya. Kaga waɗannan ababe guda biyu, in ga mutum da su da kirya da kirya tsira.
Daga cikin sababban da ke sa mutum ya hallaka akwai son ɗaukaka, son sarauta ko shuhura ko duniya ko matsayi yana iya kai wani ma ya sai da lahirar shi, ya barar da imanin shi. Ai wannan kuwa zamanin mu kana gani waɗansu da suke neman arziki na duniya sai ga suna zuwa gurin bokaye, ana sa su shirka, tsibbace tsibbace, binne binne, tsahi, saboda mai neman duniya. Haka waɗansu masu neman sarauta, idan aka ce ana neman za a yi naɗin sarauta, ko dai sarauta wadda ake kira ta gargajiya ko sarauta ta hanyar nema ta siyasa, za ga waɗansu za su ɓarar da imaninsu akan wannan. Wa qala ta'ala, Allah yana gai game da kahirai yake cewa fa innahum, lalle su waɗannan kahirai na Makka, la yukazzibunaka, kai annabi sallallahu alaihi wa sallama a haƙiƙanin al'amari ba sa ƙaryatar da kai, ba suna tuhumar ka cewa kai maƙaryaci ba ne, a sun san kai mai gaskiya ne, sun san kai amintacce ne, sun san duk abin da kake gai gaskiya ne. Sai dai walakin na zalimina, sai dai su azzaluman nan kahirai, bi ayatin lahi yajhadun, kawai suna musun ayoyin Allah ne. Sun sani ne sun ƙi, amma kasancewar kai mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba, ba su da shakkun cewa kai mai gaskiya ne, kai amintacce ne ko ba amintacce ba, ba su da shakku akan wannan. Sai dai ƙememe da girman kai da kangara shi ne yasa kawai suke musun ayoyin Allah. Wa qala ta'ala, haka Allah yana faɗa game da kafirai ke cewa, wannan daga cikin Ahlul kitabi kenan, allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su ilimin littafi na attaura da makamancin shi, ya'rifunahu, sun sa annabi sallallahu alaihi wasallam, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar da suka san 'ya'yan cikin su, ko kuma ya'rifunahu ayil kitab, sun san ilimin littafin da Allah ya ba su kamar da suka san 'ya'yansu. A cikin littafin kuma an nuna annabi alaihi salatu wassalam zai zo, an yi bayanin siffofin shi, da suka gan shi sun gane shi ne, amma suka ƙi yarda. Kenan kaga wannan ya nuna maka cewa duk waɗannan ba su da ilimi ba ne. Da haka ƙin karɓan gaskiya da ƙin imani ba jahilci kaɗai ke sa shi ba. Akwai wanda yana da ilimin, ya ji gaskiyar, an gaya mai dalilin, ya ga hujjojin sun bayyana, amma son ɗaukaka da ganin cewa in ya karɓa ai ya faɗi, a ce kamar wane ya gyara mai kuskure ya karɓa sai ya ji cewa ya faɗi, ko kuwa kamar wane a ce ya zo da gaskiya ya bi sai ya ji cewa ya daga, sai ya ce ba zai karɓa ba. A ran shi kuma ya san cewa gaskiya ce. Ku ɗauki misalin Herakla, lokacin da annabi alaihi salatu wassalam ya aika mai saƙo, da aka kawo takarda annabi alaihi salatu wassalam, ga saƙo daga Muhammad ibn Abdullah zuwa ga Herakla azimin Rum, shugaban Rumawa. Kamin a karanta littafin sai ya ce a nemo wanda suka san wannan mutumin da ya aiko mishi saƙo. Aka nemo mutanen Makka suka zo, ya tambaye su game da annabi alaihi salatu wassalam, su Abu Sufyan suka yi bayani dalla dalla. Sannan ya ce a buɗe takarda a karanta, aka buɗe aka karanta. Ya ce kun ga wannan mutumin, ina sa ran akwai radda lokaci zai zo wurin nan da nake zaune, ya ce sai ya mallake shi. Da haka kawai sai ce a tattaro mai al'ummar shi, aka tattaro mai mutane cikin wani babban gida. Sai ya zo ya hau sama abun hawa ya leƙo, sai ya tallata musu annabi alaihi salatu wassalam da abin da ya zo da shi na hujjoji da gaskiya. Mutane na jin wannan kawai suka tarwatse. Sai ce a rurruhe ƙohohi, ko kuma dama an rurruhe ƙohohin. Sai ce a dawo da mutane, aka dawo da, sai ce a daman kawai yana so ya jarraba imanin su ne, ya ga cewa za su tabbata kan abin da suke a kai ko da an girgiza su za su girgizu. Kawai sai ki karɓar musulunci saboda wannan, don gudun kawai kar ya rasa mulkin shi. To kaga wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, saboda son ɗaukaka da neman girma yasa ya yadda ya rasa lahirar shi, mulkin shi ya dawwama. Kuma mulkin ba dawwama yake, ko an sauke ka ko ba sauke ka, watar mutuwa za ka yi. Gashi ai yanzu tarihi shi kawai muke, ina yake a duniyar? Babu shi. Wa qala ta'ala, haka Allah yana faɗa game da kahirai hawa yake cewa falamma ja'ahum, su Ahlul kitabi lokacin da ma arafu, abin nan da suka sani ya zo musu, kafaru bi, sai suka kayarce. Kamar Yahudawa sun kasance suna ce ma mutanen Makka da sauran mushrikai, su ce Allah zai aiko annabin ƙarshe wanda da shi Allah zai rufe annabta, idan ya zo za su haɗa kai da shi su yaƙi duk wani mushriki da wani kafiri.
Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Annabin nan da suka san shi, lokacin da ya zo ya bayyana ya fara kiransu zuwa ga addini, Allah ya ce kafaru bihi, kuma sai suka kayarce mai, suka kibe shi saboda ƙetare iyaka da girman kai da son nuna isa. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki yana cewa wa adan, daga cikin mutanen da Allah ya halakar da su, Allah ya ce akwai adawa, wa samuda, da kuma samudawa. Sai Allah ya ce wa qad tabayyana lakum min masakinihim, ku mutanen Makka, ai masaukansu da gidajensu su adawa sun bayyana gare kun ga wuraren da suka rayu a yankuna da kuke zuwa na yankunan Yaman da sauran wurare, wuraren da ada suka rayu, wuraren da samuda suka rayu, kun ga wuraren, ga wuraren nan, nan ne suka zauna kuma ba su yi imani ba, an musu azaba. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan yayi musu ado ga miyagun ayyukansu, wato ya ƙawata musu ayyukansu wanda suke mummuna. Da haka fasaddahum anis sabil, sai kange su daga bin hanyar Allah. Wa kanu, alhali su din sun kasance mustabsirina, suna da basira, sun fahimci gaskiya, sun ganta, sun ƙi karɓanta ne kawai. To kaga ana buga ma mutanen Makka misali da adawa da samudawa, wanda daga cikin abin da zai ƙara sa su yadda da abin da ake gaya musu, sun san garuruwan da suka zauna, sun ga wurin da suka zauna, sun ga cewa ga wuri nan mutane sun zauna sun ki imani, Allah ya musu azaba. Wannan ya kamata ya zama musu darasi ne su bi Allah, su yi imani da Annabi alaihi salatu wassalam, amma suka ƙi bin Allah, suka ƙi bin Annabi alaihi salatu wassalam. Malai ce wa laysa huwa qawlan, haka imani bai kasance magana ce kawai, wa i'tiqadan, da aqida kawai, duna al'amali, ba tare da aiki ba. Ba imani ba shine ka ce a zuciyarka ka yarda, a baki kana gani, amma ba za ka yi aiki ba. Wannan ba shi ba ne imani. Lianna Allah, saboda Allah madaukakin sarki, sammal a'mala imanan, ayyuka a cikin Qur'ani Allah ya kira su da sunan imani. Wannan sai nuna cewa ayyuka suna cikin imani. Wannan kuma, wannan bayanin malai yana yin shi ne saboda martani ga waɗansu 'yan bid'a wanda ake ce ma murji'a, wanda su a gurin su in ka ce ka yi imani da halshe, in ka ce ka yadda a zuciya, ko ba ka yi aiki ba, imanin ka yayi. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma kana Allah, ai Allah bai kasance ba, li yudhi'a imanakum, zai tozartar da imaninku. Ai abin da ake nufi da wannan salatakum, Allah ba zai tozartar da sallar da kuka yi ba, ila Baitul Maqdis, wadda kuke karɓan, wadda kuke kallon Baitul Maqdis. Kun san Annabi alaihi salatu wassalam da farko yana kallon ɓangaren ɗakin Ka'aba, sai daga baya sai Allah ya ce mai ya juya ya kalli Baitul Maqdis. Yayi watanni 16 zuwa 17 yana kallon Baitul Maqdis, sai aka ce ya sake koma ya kalli ɓangaren ɗakin Ka'aba. To shine sai sahabbai ke cewa to waɗanda suka yi sallah suka kalli Baitul Maqdis, yanzu an share wannan dokar, yaya sallar su take? Shine sai Allah ya ce wa ma kana Allah, ai Allah bai kasance ba, li yudhi'a imanakum, zai tozartar muku da wannan imanin naku. Me ya kira imani a nan? Shi ne ma da ya ce salatakum ila Baitul Maqdis, sallar da kuka yi kuna kallon Baitul Maqdis. Kaga sallah ce Allah ya kira da me? Da imani. Wannan sai nuna cewa imani aqida ce da ake kudurcewa a zuciya, halshe ya furta, sannan kuma gaɓoɓi su yi aiki. Wannan aƙida ta murji'awa 'yan bid'a tana cikin musulmai da yawa a yau. Yau wanda zaka taɓa shi ne mai ce maka ai jin tsoron Allah a zuciya ne yake. Gashi ne yana ayyuka na sabon Allah, yana zunubi. In ka ce mishi abu kaza bai da kyau, sai ce kai da Allah. Kamar mace misali, wani daga cikin maza ce wannan mace ta ruhe jikinta, ta lunkume, ta sa hijabi, ba shi ba ne imani. Imani a zuciya yake. Ga ita tunda ta ɗauka cewa imani a zuciya yake, za a ganta bangan bangan bisa hanya ba hijabi, kuma shi take mai hijabin ta hita imani. Ce da hijabin nan suke bala'i, abu nawa suke cikin hijabba. To ku masu yawo tsirara, ku kuma wani bala'in ne ba ku yi ba? So yana da yawa nasu ya ma yi yawa. Kenan kaga ɗaukar cewa sabo bai cutar da imani, wannan aqida ce ta murji'a, wanda suke cewa la yadurru ma'al imani dhanb, wai zunubi bai cutar da imani. Duk.
Abin da za ka yi inda kana da imani kawai yayi. Ko kuma su ce maka ai ayyuka ba su shiga cikin imani. Kamar yau wani daga cikin mutane wanda zaka ga kana gaya musu waɗansu sunnoni da Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce maka ai ba wannan ba ne addini. Kamar misali a ce mutum sunnar annabawa ce ka bar gemu, sai ya ce gemu ba shi ba ne imani, imani a yake. A ƙarya ne, gemu yana cikin imani saboda addini ne. Ayyukan addini kuma dukkan su cikin imani suke. Kana yawaita yin su, imanin kana ƙaruwa. Wanda ya yi biyu kai ka tsaya ga ɗaya, ya yi ka imani kenan. Idan kai biyar shi kuma ya 20, ya ɗara ka kenan. Ai da wannan ne ake tsere juna a cikin aljanna. Da haka kuma Annabi ya sunnanta waɗannan sunnoni ne alaihi salatu wassalam, tun daga wanda suke na dole na farilla har wanda suke na mustahabbi, dan ai aiki da su ba dan ai watsi da su ba. Da haka ka daina neman makanka uzuri in ka ƙi yin addini, ka rinka cewa ai addini kawai shine kyawun zuciya. Ba gaskiya ba ne. Kahirci ma a zuciya yake. In mu zai ce ma imani a zuciya yake, ce kahirci ma a nan yake, minahici ma a nan yake. To daga cikin abin da ke sa mu tantance kai mai imanin ne ko kahiri ne ko minahiki, akwai ayyuka na zahiri, akwai ayyuka wanda suke na zahiri. Wa fi sahihaini, ya zo a hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito min hadisi bin Abbas, hadisi Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa li wafdi Abdul Qais, ga wata tawaga ta Abdul Qais da suka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Mutane ne wanda sun taso daga yankin su suka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam a matsayin tawaga wadda take so ta gana da Annabi alaihi salatu wassalam. To sai Annabi yake ce musu: amurukum bi arba'in, ina muku umurni ku rinka yin, ina muku umurni da ababe guda huɗu. Na ɗaya, al-imanu billahi, yin imani da Allah. Sai ce: hal tadruna mal imanu billah? Amma ko kun san menene yin imani da Allah? Na ɗaya, shahadatu an la ilaha illallah, yadda da cewa ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai Allah. Wa iqamus salati, da tsayar da sallah. Kaga sallah aiki ce, kuma Annabi ya gaida cikin imani. Wa ita'uz zakati, da kuma ba da zakka. Wa sawmu ramadana, da yin azumin Ramadan. Waɗannan dukkan su ayyuka ne, Annabi ya sa su cikin imani alaihi salatu wassalam. Wa an tu'tu min al-maghanimi al-khumsa, haka idan kun je kun yi yaƙi, in an samu ganima, za ku ba da ɗaya daga cikin biyar a matsayin khumusi. Wa fi sahihaini aidan, ya zo kuma Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: al-imanu, shi wa imani, bid'un wa sab'una, yana da reshe 70 da yan kai. Idan ka ce al-bid'u, daga 3 zuwa 9 kenan, 70 da wani abu. Au qala, ko cewa yayi shi imani bid'un wa sittuna shu'ba, yana da yanki 60 da wani abu. Sai ya ce fa afdaluha, mafi falala daga cikin imani, qawlu la ilaha illallah, shine zance na faɗar la ilaha illallah, shine mafi kololuwa, saboda shi ake shiga musuluncin ma. La ilaha illallah sai ta zaunu, sannan duk wani abu ke biyowa a musulunci. Sai ce wa adnaha, mafi karamci, mafi yi ƙasa daga cikin rassa na imani ko yankuna na imani, shine imatatul adha an tariqi, kawar da abin da ke cutar da mutane daga hanya, kamar kusa ko dutse ko kuma reshen icce ko kaya ko abin da ya kama da haka. Sai ce wal haya'u, shi shin kunya, shu'batun. Kaga imatatul adha, kawar da abin da ke cutar da mutane daga hanya, wannan aiki ne na gaɓoɓi. Wal haya'u, shi shin kunya, shu'batun min al iman, wani yanki ne, wani reshe ne, wani ɓangare ne na imani. Jin kunya kuma asalin shi ina yake? A zuciya. Kenan ka kalli wannan hadisi sai nuna maka cewa imani aqida ce da ake kudurcewa. Al haya'u shu'batun min al iman. Imani magana ce da ake furtawa, a alaha qawlu la ilaha illallah. Imani ayyuka ne wanda gaɓoɓi ke yi, wa imatatul adha an tariq. Shi yasa Al-Imam Al-Bayhaqi rahimahullah ya rubuta littafi mai suna Shu'abul Iman, rassan imani, ɓangaruruwa na imani. Kamar da kuka sani, Allah madaukakin sarki ya raba wannan al'umma, ya kasa ta gida uku a cikin ayat da yake cewa: "Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina." Sai ce: "Faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun." Na uku shine me? "Wa minhum sabiqun bil khairat." Haka mutane suke guda uku. Na daidai, cikin musulmi akwai zalimun li nafsihi, musulmi ne amma fasiki. Kaga wannan ya zalunci kanshi, yana manya manyan zunubai, yana caca ko yana shan giya ko yana zina ko yana sata ko yana fashi da makami ko yana cin riba ko yana cin haram ko abin da ya kama da wannan. Kaga wannan zalimun li nafsihi. Wa minhum muqtasid, akwai wanda shi tsaka tsakiya ne, bai manya manyan zunubai kuma yana kulawa da farillai. An fahimci wannan? Amma zalimun li nafsihi yana aikata manya manyan zunubai ko kuma yana sakaci game da farilla. Zai yi asuba sai rana ta bullo, zai yi magariba amma sai ana dab da isha'i, zai yi la'asar sai can irin wuraren ƙarfe 6 ɗin nan. Zalimun li nafsihi kenan. Musulmi ne amma yana zaluntar kanshi saboda yana aikata manya manyan zunubai. Muqtasid, shi muqtasid shi ne tsaka-tsakiya, ya kula da farillai, zai yi sallah, zai yi azumi, zai yi hajji, zai yi zakka, duk abin da suke na farilla yana tsayuwa da su. Sannan duk manya manyan zunubai yana kauce musu, bai zina, bai caca, bai shan giya, amma dai farilla ba ruwan shi da farilla. Wannan shi ne muqtasid, ba ruwan shi da nafila, yana farilla amma bai yin nafila. In salloli ne da yayi assalamu alaikum kawai ya shiga sha'anin shi. In yayi faci a lahira wannan shi ba sha mai kai ba, shi dai ba yayi farilla ba, shi kenan. In an zo zakka zai ba da zakka, sadaka ba ruwan shi da sadaka. In an zo azumi, Ramadana ya zo zai yi Ramadana, amma dai in an zo an ga ce ga azumin Tasu'a ko Ashura ko kuma sittu Shawwal ko kuma ayyamul bid, ba ruwan shi da wannan. Shi ya tsaya ne ga abin da yake dole, bakin dole ne yake, amma duk abin da za a ce sunna, mustahabbi, sai ce ban da shi. In an zo ɓangaren zunubai ya ce a kuma ban da mu a nan, bai ƙarya, bai gulma, bai caca, bai zina, bai shan giya, duk abin da yake babban zunubi ne ba ruwan shi da wannan. Sabiqun bil khairat, shi ya gama babin farilla, zancen nafila ne yake. Kamar shi in ka tsaya mai zancen farilla magani ke bata mai lokaci kake. Kamar irin su misali Abdullahi ibn Amr, wanda sai an kira su an ce su rage ibada ta yi yawa. Wannan sabiqun bil khairat kenan. An yi farillar har an huce ta, nafilar ma ce ake ganin kai ta yi yawa, kaɗan kaɗan rinka ragewa. To kaga wannan nuna maka cewa mutane ba sahu guda suke ba a imani. To amma cikin me muke tsere mutane, ko cikin me muke tsere ma juna? Shi ne wajen kula da farilla ko ibada da wajen nisantar sabo da zunubi. Duk wanda hika nisantar sabo to ya hika imani. Duk wanda hika yawaita ayyukan ibada to ya hika imani. Kuma wani in ka kalla a zahiri da dai ake dubawa, kai da kanka ka san a dai duniya a zahiri wane yana gabanka. To kai da salloli guda biyar ma in an ci sa'a kai kwana guda ka samu salloli biyar a jam'i, wani sai ya sati ɗaya, wani ya wata ɗaya bai samu sallar asuba ba. Yanzu za ka gama kanka da ladan ɗin da ke zuwa ya kiran sallah na farko, ya kiran sallah na biyu, a yi iƙama, a yi sallah da shi, kuma kullum haka yake. Kai ma ka sani ko aljanna yana gaban ka, ko ba haka nan ba ne? In dai an kalla a zahiri, abin da ke zuciya wannan Allah ne yadda sane shi, amma da aka ce a zahiri a kalla, kai da kan ka san wanda da sati sai kai sati ba kai sallar asuba ba, da mutumin da shi ke zuwa ya kiran sallar farko, shi zai zuwa ya kiran sallah na biyu, shi zai yi iqama a yi sallah, ƙarshen da bayan gama sallah ya zauna a masallaci sai rana ta kullo, sannan ya nafila ya hita. Kai da kanka aka zo lahira aka ce da aljanna ka da tashi daidai ne, zaka ce ba haka nan ba, ko ba haka nan ba? Saboda ka san yana gabanka a wajen ayyuka. To haka yadda kuka ga muna tsere ma juna a duniya, to ya ko lahira haka ne. Mutum ba zai zo ya yi ta ibada, ya hana kanshi saɓon Allah, ya ainihin dage wajen ibada, kai kana cin kana kwana kana saraga, kuma kana ganin a lahira ku ne gaba. Ai ba kai makanka adalci ba. Malai ce walaysa shay'un min al-a'mali tarkuhu kufrun illa as-salah.
Daga cikin ayyuka na zahiri ba wani aikin da in mutum ya bar shi za a ce ya kahirta, illa salata, in banda sallah. Faman tarakaha, wanda ya bar sallah mutlaqan gaba ɗaya, faqad kafara, to ya kahirta. Ajma ala zalika sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun yi ittifaki akan wannan. Duk mutumin da ya bar sallah gaba ɗai baya yi, to wannan duk sahabbai sun yi ittifaki cewa arne ne, da shi da Abu Jahal ba su da bambanci. An gane wannan zancen cewa na yarda da sallah yi ne ba ni, a da ka yarda ka yi bakinta kenan. Shi yasa ce qala Abdullahi ibn Shaqiq, mala Abdullahi ibn Shaqiq yake cewa lam yakun ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sahabba annabi alaihi salatu wassalam ba su kasance ba ya rauna shay'an min al-a'mal, ba su kasance suna ganin wani abu daga cikin ayyuka ba, tarkuhu kufurun, barin shi kafirci ne, ghairar salati, in banda sallah. An fahimci wannan? Amma kaga in ka cire sallah daga cikin ayyuka na zahiri kamar azumi, hajji, zakka, waɗannan rukunan guda uku, in mutum ya yi musu su, ya yi inkarin su, wannan kahiri ne, ba shi kukan wannan, saboda ya yi musu su, ya yi inkarin su. Amma in ya yarda da su amma bai yi, ya yarda da azumi amma bai azumi, to wannan fasiki ne, ba a ce mai kahiri. Ko ya yarda da zakka, sai ya lisawa sai ga ta yi yawa, sai ce kai, kuɗin nan bai iya ba da su, sai ya mai da abun shi, amma ya yarda da zakkar, wannan fasiki ne. Ko ya mallaki kuɗin aikin hajji ya ƙi zuwa, wannan fasiki ne. Amma ita sallah, ko da ya ce ya yarda da ita, inda ya bar ta, to duk sahabbai sun yi ittifaki cewa kafiri ne, ba musulmi ba ne. Haka tauhidi, mutum ba za ka ce wallahi kai musuluncin nan ka san gaskiya ne, ka yarda, amma dai baka yi dai ne, to ba zai amfane ka ba. Abu Talib ma ai haka yi, ya yarda da musulunci gaskiya ne, amma aikatawa ne bai yi ba, bai furta kalmar shahada bai shiga, shi yasa ya zamanto kafiri. Sai ma ce wata kafiru wata takfir, shi kahirtarwa haqqun lillahi, haƙƙi ne na Allah. Wato ba wanda adda haƙƙin ya ce abu kaza kahirci ne sai Allah ko manzo alaihi salatu wassalam. Haka kuma ba wanda ya isa ya ɗora ma wani kablasan ya ce mai kahiri sai wanda Allah ne ya ce kahiri ne ko annabi alaihi salatu wassalam. Idan Allah ya ce duk wanda ya aikata kaza kahiri ne, to sai ka je ka aikata, to Allah ne ya kahirtar da kai, ba malamai ba. Idan mutum ka je ka furta wata magana wadda annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya yi ta kafiri ne, to yanzu annabi ya kahirtar da kai alaihi salatu wassalam. Da haka kahirtar da mutane ba haƙƙi ba ne na wani ɗan adam, inda ma haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki da haƙƙi na manzon shi alaihi salatu wassalam. Da haka malai ce fala yukaffaru ahadun illa man kaffarahu Allah, ba wani wanda ake kahirtawa sai wanda Allah ya kahirtar da shi wa rasuluhu, da manzon shi alaihi salatu wassalam, aw ajma'a almuslimuna ala takfirihi, ko duk malaman musulunci sun yi ittifaqi kan kahircin mutum. Kamar ga wani aiki ko wata magana ko wata aƙida wadda duk malaman musulunci sun yi ittifaqi cewa duk mai wannan aƙidar kahiri ne. To irin waɗannan ababe ne idan mutum ya yi su za a ce ya kahirta. An fahimci wannan? Kenan yana daga cikin abubuwan da ya wajaba musulmai su sani. Shi musulunci yadda ƙasar riga ce, kana iya sakawa, kana iya hiddawa. Ba a cewa da ka riga ka zan musulmi duk abin da ka ga dama, duk abin da kai ba ka kahirta, ba gaskiya ba ne. Shi musulunci yadda ka san arwalla, in ka yi ta akwai abubuwan da in suka faru arwalla ta warware, ta lalace. To haka musulunci yake, akwai abubuwan da ke bata shi su warware shi. Mutum yana musulmi amma yana shirka, kaga shirka za ta warware mai musuluncin shi. Misali, mutum ne ya ce shi musulmi ne, amma kuma bokaye suna sa shi yanke-yanke, a ce ka bakar kaza ya je ya yanka, in ya gama yanka kuma ya zo masallaci, karkamatu sala, karkamatu sala, Allahu akbar, ya kabbara. Kaga wannan duk da yana sallah, wancan abin da yake na yanke-yanke da boka yake sa shi, wannan abin ya warware musuluncin shi. Kamar dai misalin mutum ne yayi arwalla, kamin yayi sallah sai ya je yayi hitsari, yadda ka san arwalla shi ta ɓaci a nan, to haka shi ma wancan musuluncin shi ya lalace. To amma za ka ga yadda mutane Suke tsanar sabo da zunubi, da yadda suke tsanar masu sabo da zunubi, ba su tsanar masu shirka haka nan. Ka lura da kyau, za ga idan ce wani mashayi giya ne, za ga mutane na kyamar shi, kuma daidai ne a kyamace shi saboda mai sabo yake. Ko wani barawo ne, in ya zo neman aure ma ba a bashi saboda mai sabo yake yi, kuma ya cancanci a hana shi auren saboda fasiki ne. To amma a lokaci ɗaya ga wani mutumin da yana zuwa gurin bokaye, suna ba shi ababen binne-binne, suna ba shi ababen ratayawa, suna sa shi yanke-yanke. Sai ga wannan in ya zo neman aure sai a ɗauki ɗaya a bashi, amma in ɓarawo ya zo neman aure sai a hana shi. Wanda a musulunci ƙara ɓarawo da shi wannan, ƙara ɓarawo, saboda me? Shi ɓarawo fasiki ne, wannan kuma kahiri ne, ba musulmi ba ma ne. Mala ya ce faman kaffara ahadan bi ghairi kufri, duk wanda ya kahirtar da wani ba tare da kahirci ba, allazi wanda shi wannan kahircin qamal burhanu, hujja ta tsayu, aljaliyu bayyananna, alaihi akai, min nassil kitabil aziz, na nassin alqur'ani, aw sunnati sahiha, ko sunna ingantacciya, aw ijma', ko kuma ijma'in malamai, fa huwa mustahiqqun li taghlid al-uquba, wannan ya cancanci a kausasa mai uquba, wa ta'ziri, a maladabtar da shi. Ma'anar wannan shine mutumin da ya kahirtar da wani musulmi, da ya kahirtar da shi, ba ya kahirtar da shi ne da wani dalili wanda yake bayyananne a ƙur'ani ko a hadisi ingantacce ko ijma'in malamai, to wannan aikin kahirtarwar da kai mai ya cancanci a yi maka uquba mai girma a kai, sannan kuma mutum ya cancanci a ladabtar da shi akan wannan. Saboda me? Kahirtar da musulmi wanda bai yi ridda ba zunubi ne mai girma, zunubi ne wanda yake mai girma. Iz malai ce saboda marrama mu'minan bi kufrin, wanda duk ya jehi mumini da kahirci, fa huwa ka qatlihi, munin wannan aikin nashi daidai yake da munin kisan musulmi. Kamar ka isko mutum musulmi mai imani ka ce ai wani kafiri ne, to wannan laihin da ka yi da munin shi da girman shi daidai yake da kisan musulmi. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi an Thabit ibn ad-Dhahhak, daga Thabit ibn Dhahhak, an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi alaihi salatu wassalam. Sai malai ya ce wal kufru, shi kafirci, yaqa'u bi qawlin kufriyyin, yana iya faruwa da magana ta kafirci. Yanzu nan malai yana so ya zana muna ne hanyoyi da ababen da ake iya samun faruwar kafirci da su. Na ɗaya sai ya ce ya ƙa'u bi ƙaulin kufriyin, kafirci na iya faruwa da magana. Ita wannan maganar allazi laysa fihi khilafun mu'tabaru, wanda babu wani saɓani a kanta wanda yake an lura da shi. Mutum ne ya furta magana, sai malamai suka yi saɓani suka ce wannan maganar kafirci, waɗansu malamai suka ce a'a, wannan maganar fasikanci. An gane? Ta wannan akwai saɓani kenan, kuma saɓanin abun lura saboda kowanne daga ɓangaruruwan malaman misali yana da hujja. To kaga wannan akwai saɓani kenan, saɓanin kuma abun lura. Amma idan mutum ya yi maganar da ba saɓani tsakanin malamai cewa kafirci ne, wannan ana kafirtar da shi. Misali, duk malaman musulunci sun yi ittifaqi cewa wanda ya zagi Allah ya yi ridda, sai aka samu wani ya zagi Allah, to ba wani uzuri da za a bashi, matuƙar dai mutum ne baligi mai hankali, ƙa'idodin nan da aka sani na ɗora mutum hukunci sun tabbata kan shi, to kawai za a ce kafiri da wannan. Kun san da har a wannan zamani namu akwai ƙasashe waɗanda a al'adarsu in mutum ya hushi, to in yana son ka gane wai ya yi hushi, to Allah yake zagi. Wato ka san kai baka ma ishe shi zagi ba. To ka wannan mene ne? Kufurin, kafirci. Ko misali mutum ya zagi Annabi alaihi salatu wassalam, kaga wannan shi ma kafirci ne. Ko mutum ya yi izgili ga Alƙur'ani, ya rena Alƙur'ani, ya yi maganganu na ɓatanci ga Alƙur'ani mai girma, waɗannan dukkan su maganganu ne na kafirci.
Wa kaza bi fi'lin, haka ana iya yin kafirci ta hanyar aiki, mutum ya aikata wani aiki. Kamar misali mutum ne ya taka Qur'ani da gangan, kaga wannan aiki ne, kafirci ne kuma. Ko kuma misali mutum ya yanka dabba don wani abu wanda yake ba Allah ba, kamar saboda aljannu ko saboda kabari ko abin da ya kama da wannan. Kaga wannan menene? Fi'lun kufriyun, aiki ne na kafirci. Da abin da ya kama da wannan daga cikin ayyuka na kafirci wanda mutum zai iya aikatawa. Wa kaza bi'tiqadin, haka mutum na iya kahirta, bai furta magana ba, bai yi aiki ba, amma aqidar da yake kumshe da ita a zuciyarsa ta kahirtar da shi. Kamar misali yanzu mutumin da za a ce maka an ba shi kun fa yakunu, kuma a ranka ka yarda da wannan, ko baka taba gayi ba, aka ce ma ga wani shehi karama shi ta tabo ya samu kun fa yakunu. Kaga kun fa yakunu din na haƙƙin wane ne? Haƙƙin Allah ne. To in kai imani da wannan sunanka mushriki, ko kana sallah, kana azumi, kana hajji, kana zakka, aikin banza kake. An gane wannan? Ko kuma wanda za a ce ma ka yarda da cewa shi ke juya duniya, a hannun shi take. Wannan duk zaka ji masu guluwi daga cikin sufaye, mutum ya zo ya ta kamba mashe shi har ya ce duniyar ma gaba ɗaya tashi ce. Daga nan Algeria wani ya gangaro shigo ƙasar na, aka ce shedar shi in yayi sheda cikin Niger, duk bala'in da akwai tashi yake tahe shi. Aka zo aka yi ta yawo da shi a ƙasar nan cewa shi kan Ahmadu Tijjani ne. Bayan tahiyar shi ba abin da ya faru ƙasar sai ba mabambai da ake tadawa. Kuma ana nan sai korona ta zo, kuma cikin korona sun buga shi da takunkumi. Kaga wanda aka ce in kai sheda bala'i tahiya yake, kaga ya kamata yi sheda korona ta tahi. To shi ma ta yi ƙarfin sai da ya sa takunkumi saboda gudun kar ta kama shi. Kaga duk waɗannan aƙidu ne na me? Aƙidu ne na kahirci. Ko a ce maka in ka shiga bala'i ka kira wani wanda ba Allah ba, kana ji a ranka cewa in za ka yi accident akwai wanda za ka iya kira daga cikin malamai ko shehinnai ya ka maka agaji, wanda ba Allah kuma kake kira ba. Wannan ne yasa za ka ga mutum yana ta yayi tuntuɓe, maimakon ya kira suna sai ka ji ya ce Inyashi, ko ya ce Tijjani, ko ya ce Ɗan Fodiyo, ko abin da ya kama da wannan. Kaga wannan duk ne? Maganganu ne na kafirci. Kuma abin da ya kai musulmai suke afka ma waɗannan maganganu a yau shi ne waɗannan ɗariƙu da aka yada a cikin musulmai. Ya kamata musulmai ku fahimci cewa ɗariƙa kawai kishiyar musulunci ce. An kawo ɗariƙu ne don a lalata musulunci, ba su da alaƙa da addinin musulunci. Ga yanin wani hankali zai karɓa a ce addinin annabi ne alaihi salatu wassalam, a ce ga wani wanda shi da kan shi ya ce an ba shi juya duniya, abin da Allah bai baiwa annabi ba alaihi salatu wassalam. Ka waɗannan maganganu duk za ka ji ana ta yaɗa su. Kawo kuma yanzu daga baya ma in ka kalli su Shehu ta Malmatu, su abin da suka ɗauka shi ne su zauna su karanta muku sunayen shehunnai saboda ƙasashe su zauna lahiya. Shi wannan mai ta Malmatu ɗin, kafin su Attaga Zuti ɗin nan su bayyana, ni rana ta farko da na fara ganin shi, da na fara kallon shi, wannan bidiyo na ta Malmatu na fara gani. Kamar bidiyon kasa karasa kallon shi ne, saboda me? Ni ina kallon shi sai na ga zubin mahaukaci ne. Wallahi baya da kama da mai hankali, har ga Allah, wallahi haka na kalle shi. In ka tsaya ka kalle shi, ba ka ganin wannan mutum ne na tsatse mai lahiyayyar ƙwaƙwalwa wanda ya kai ya koya ma addini. Da ka gan shi kaga tantagaryar bagidaje, wani soko dole wanda bai sa abin da yake yi ba. Yanzu ko jiya na yana cewa wani bidiyon shi da na gani yake cewa wai Dan Fodiyo yana zaune a majalisi yana karantarwa, wani ya shiga bala'i, ban san a wani gari ne, wai daga nan ya mika hannu ya tsamo shi daga ruwa kuma ya ci gaba da karatu. Kuma wannan waɗansu ne wai masu hankali ne zaune, su ne ake ma wannan bayanin, wasu ake su yi imani da wannan bayanin. So ne ake wasu yi imani, kuma kai suna kabbara ana jin wani daɗi, wai wannan wani karatu ne. Maimakon mutum ya zauna ya buɗa maka Ƙur'ani ya karanta ma Ya fassara ma, ya haɗa ka da Allah, alaƙar ka ta gyaru da Allah, a buɗa karanta hadisai, a nuna ma yadda ake ibada da bautar Allah. Don aje wannan shirme, sai a zo ana zana ma sunayen malaman da karanta sunan su ma shi da kai sai ya ce ka maimaita don ya san baka iya. Wannan shirme ne, ba addini ba, ba addini ba. Ana so a ɗauke mutane daga musuluncin da Allah ya ko annabi da shi alaihi salatu wassalam, a ɗora su kan wani abu wanda baya da alaƙa da addinin musulunci, kuma da sunan musulunci, da sunan musulunci. Ka ji an ce wai Shehu Tijjani ya zo zai yi aski, ana mai gyara, ya aje rawani, wani ya sa rawanin ya kasa zama lafiya, wai saboda ilimi na ta zuba cikin ƙwaƙwalwa. Wannan karama ce, wannan karama ce. So ake kai imani da wannan. A ce ma wai wani wali saboda tsantsar karama fadar Allah ma ya zo gaba ɗaya, ya zo fadar Allah aka ba shi rawani, wai sai ya ce a to ai bai ga Jilani ba, kuma an ce shi kaza ne, shi kaza ne. Ya ce bayan ya dawo shi da wai sai Jelani ya ce mishi, sai ya ce ma ɗaya cikin ɗaliban shi wai ya tako uku ya je garin da yake, tako uku ya je garin da yake. Waɗannan abubuwan ake zauna ana karanta mutane cikin masallatayya, wanda su in a da ne sun yi kama da gatana wadda kakanni ke muna don kai dariya. Su ne ake a masallaci da sunan addini da ibada, kuma wai dan mutum ya rena kai shi cewa musulunci yake koya mutane. Haka ake musulunci, haka ake musulunci. Haka mutane ku tashi ku yi karatu, ku karanta Qur'ani, ku karanta sunna, ba wanda zai muku wasa da hankali. Amma in dai ka zauna ba kai karatu ba, to wallahi jahilai za su wahalar da kai. Wani ma fa ya taɓu ne ba a sani ba. Mutane guda uku in sun taɓu kamin a gano suna wahalar da mutane. Kaga malami ya taɓu, kaga mai kuɗi in ya haukace, kaga shugaba in ya haukace, to kamin a gano sun wahalar da mutane. Mutum ga shi da zaune, in ka gan shi da rawani da komai, amma maganganun shi na nuna maka wannan ya kamata a je a mai binciken ƙwaƙwalwa, saboda ba maganganu ba ne da mai hankali. Har da wani kabari shi mai tamal mata na gaira gwadi, wai ko wani lokacin Adawa ne ko Samudawa, wani an samu wani dogon ƙasa an tula wai kabarin wani kuma waliyi ne. Kuma kaga ita karan kanta ita malmatu cewa yayi shekarar ta 7,700 da ba san wata bakwai da kwana bakwai da 77. Wannan shirme, Allah ya shiryar da mu. Wallahi mutanen da ke sauraron shi ni sun yi bani mamaki. Su wanda suke zaune da yake ma karatu masu sun cewa addini ni su sun yi bani mamaki. Irin wannan da za ga wai ya tashi mutu har durƙusa ne yake ya gaisa da shi. Allah ya sauƙi. Mala yake cewa wal kufru yaqa'u bi qawlin kufriyyin laysa fihi khilafun mu'tabar wa kaza bi fi'lin aw kaza bi i'tiqad wa laysa min sharti al kufri al istihlal. Baya daga cikin sharuɗan kahirci halattawa. Wato ba duk aikin kahirci ne za a ce in ka yi shi ba za ka kahirta ba sai ka halatta shi. Daga cikin ayyuka akwai ayyukan da zunubai ne, in dai baka halatta su ba ba a kahirta ka. Kamar misali musulmi ya yi ƙarya, shi da kanshi ya san cewa ƙarya haramun ce kuma ya yarda, amma ya yi ƙarya, kaga wannan mene ne? Fasiki ne, amma ba kahiri ba. Ko ya sha giya ba tare da ya halatta ta ba, ko ya yi zina ba tare da ya halatta ta ba, ko ya ci riba ba tare da ya halatta ba, wannan dukkan su fasikai ne. Haka cikin ayyuka akwai aikin da ko baka halatta shi ba kahirci ne. Kamar misalan da muka ba da a baya, mutum ya zagi annabi alaihi salatu wassalam, ko ya zagi Allah, ko ya taka Qur'ani da gangan, ko kun misali ya yi ma wani abu sujada wanda ba Allah ba, ko ya yi ma wani yanka wanda ba Allah ba. To wannan ko da bai halatta yin haka ba, yin shi kawai shine kahircin. Wa farqun bayna at-takfir al-'ammi wa takfir ash-shakhsi al-mu'ayyan. Malai ce wa farqun, akwai bambanci kuma bayna at-takfir al-'am, tsakanin kafirtawa wanda take mai hwadi, wa takfir ash-shakhsi al-mu'ayyan, da kafirtar da wani mutum keɓantacce. Abu biyu ne wanda ba guda ba. Misali, idan muka ce duk wanda ya yi ma wani sujada wanda ba Allah ba ya kafirta, wannan ƙa'ida ce muka gayi gamamma. Duk wanda ya taka Alƙur'ani da gangan, wannan kahiri ne, ƙa'ida ce gamamma. To yanzu aka samu ga wani ɗin ya taka Ƙur'ani Ko ga wani ya zagi Allah, to kamin a sauke hukuncin a kan shi akwai abubuwan da sai an dube su dole. Na ɗaya, sai an duba yana da hankali. Mahaukaci ne sai ya taka Ƙur'ani, kaga wannan menene? Ba za ka ce mai kahiri ba. Ko yaro ƙarami ne aka isko shi ya zauna bisa Ƙur'ani ya yi bayan gari, kaga wannan ba za ka yarda da shi ba. An fahimci wannan? Da haka akwai bambanci tsakanin hukunci na kahirci da kuma ɗora shi kan wani mutum keɓantacce. Ya ce fattakfirul am, shi kahirtarwa ta gaba wanda take gamamma, kalwa'idul am, kamar misali na ayoyi ne masu tsawatarwa da tsoratarwa ko nassoshi wanda suka zo gamammu. Kamar misali, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ya la'anci mai shan giya. Kaga yanzu nan baka kira sunan kowa ba, hukunci ne kake gayi gamamme, wanda duk yayi zina ga hukuncin shi, wanda ya caca ga hukuncin shi. To amma idan an samu yanzu ga wani gabanka, wane dan wane ya sha giya, to kamin ka sauke hukuncin giya a kan shi sai an bincika sharuɗan sun tabbata mawane ɗin babu su, to sannan sai a ɗora mai hukuncin. Da haka mala ya ce yajibu fattakfirul am, kahirtarwa take da ma'anarta mai faɗi wadda take gamamma, kalwa'idul am, kamar tsawatarwa ne wanda yake gamamme mai faɗi. Yajibu alqawlu bi itlaqihi wa umumihi, dole ne in ka zo gayin shi za ka gaye shi a sake, wa umumihi, sannan za ka gaye shi a game ba tare da ka tsaya bayanin waɗansu sharuɗa ba. Misali, yanzu idan muka zo cewa duk wanda ya zina za a yi mai bulala 100 in bai taɓa aure ba, ba sai mun tsaya bayanin wani sharaɗi ba, saboda me? Wannan salon Allah ya yake da shi. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaciya mace da mazinaci namiji wanda ba su taɓa aure ba, in sun yi zina ku musu bulala 100. Kaga yanzu nan hukunci ne ake gayi. To amma sai aka kama waɗansu gasu sun yi zina, to kamin azartar da hukuncin sai an zo an duba, na ɗaya, suna da hankali ko ba su da hankali, baligai ne ko ba baligai ba ne. Sai an dubi sharuɗan da ke sa a saukar da doka a kansu. To waɗannan sharuɗan, lokacin da kake bayanin hukuncin ba ka tsaya bayanin su. An gane? Duk wanda ya sata Allah ya la'ance shi, duk wanda ya sha giya Allah ya la'ance shi, duk wanda ya je gurin boka ya tambaya ko da bai yadda ba, kwana 40 Allah bai karɓan sallar shi. Kaga wannan duk hukunci ne kake bayani gamamme, ka'ida ce kake bayarwa kawai. Duk wanda ya sallah bai karanta Fatiha ba, bai da sallah. To shi kenan, sai wani zai ce to ga wani kurma bebe bai iya karatu ba, sai a ce shi daman dokar ba ta shahe shi ba. Amma kaga in lokacin da muke bayanin ka'ida ba mu tsaya ga exception ɗin ta cewa banda wane, banda wane, banda wane, saboda nan ka'ida ce ake me ake karantarwa. Shi yasa a watannin baya, yana wata 2 ko 3 ko abin da ya kama da haka, da muka yi darasi a nan, darasin mata, a ciki sai muke cewa duk wanda ya zo ya yi sallah bai yi motsi da leɓo da halshen shi ba, baya da sallah. An fahimci wannan? Kaga wannan miye muka gai? Ƙa'ida asuli, in ka zo kai kabbara kai sallah kai sugun, leɓo bai motsi, halshe bai motsi, baka da sallah. Wannan ka'idar haka take, ka'ida ce sananna a ilmance a gurin malamai. To shi kenan, sai wani ce to ya za ku yi da kurma? Shi kurman dokan ta ma haushi? Bebe wanda bai iya karatu ba, dokar ta ma haushi? To ko ta haushi, in ya samu matsala, matsala ai hukuncinta daban da kuma yadda asalin ka'ida take. An gane wannan? Kamar yanzu an zo ana koya maka tuƙi ne na mota, ai ba tun ana koya maka tukin za a cewa in an samu matsala kuma ga yadda. A yanzu tuƙi ake koya ma, ka gane ga ka'idodin tuƙi. To in kana tuƙi sai matsala ta gitto, to ga yadda za ka yi evitan wanda ya gitto ma. Wannan wani karatu ne na daban. To in ka san waɗannan ka'idodi na ilimi, duk lokacin da ka ji wani yake bayani ya ga wata magana ya sake ta bai sa kaidi ba ko kuma bai sa sharuɗa ba, to ba ka yi mishi inkari. Amma in ana duniyar jahilai waɗanda ba su san ilimi da yaren malamai ba, to in ka yi magana to sai an dawo da kai baya, sai ka ƙara sharhi, saboda ba su san yaren malamai ba. Shi yasa ake cewa Shafi'i yana cewa yake cewa law sakatal juhal la qalla al khilaf. Yace da jahilai sun ja baki sun yi ma mutane shiru, ya ce da saɓani yayi karamci. Saboda jahilci suke sa wani lokaci suna wani saɓani. Tayyib, sai malam yake cewa, sai ya ba da misali, sai ya ce ka qaulil a'immati, kamar maganar malamai Na musulunci da zaka yi suna cewa man qala alqur'anu makhluqun fa huwa kafir. Wanda bai ya ce qur'ani halitta ce, mutumin kahiri ne. Kaga me suke gai? Hukunci da ka'ida. To sai aka samu ga wani ya ce ƙur'ani halitta ce, to kamin a ɗora dokar ta bige shi sai an binciki sharuɗa da ƙa'idodi na kahirtarwa. Ku duba Imamu Ahmad a zamanin shi, wannan bid'ar ta yi ƙarhi sama da kowane lokaci. Da a zamanin su Imam Ahmad, gwamnati ce ke ba wannan bid'ar kariya cewa dole sai ka ce ƙur'ani halitta ne. In ka ce ba halitta ba ne, in ana kewaya ma a matsayinka na mutum mai daraja da kima, shine a hana ma albashinka, wannan an kimanta ka kenan, ko kuma a zane ka, ko a saka kurkuku, ko a kashe ka, saboda kin yadda da cewa ƙur'ani halitta ne. Malaman da ke tallata wannan bid'ar sun zo sun kewaye shugabannin musulmai, wanda su shugabannin musulmai ba su da wannan ilimi mai zurhi na gane wannan bid'ar. Da haka sai zamanto al-Imamu Ahmad shugabannin bai kayartar da su ba, saboda yana ganin akwai wanda suka sa musu shubuha ne, su ba su fahimci matsalar ba ne, tare da cewa abin da suke gai na kahirci ne. Amma Imam Ahmad yana saukar da dokar kan 'yan jahmiya, ya ce jahamawa ku kahirai ne saboda kun ce Qur'ani halitta ne. Amma shugaban musulmi na gani haka sai ya ce mai shugaban mu'minai, saboda me? Yana ganin su waɗancan jahamawa su ne suka sa mai shubuha, shi baya da ilimi ne kan matsalar. Da haka malaman sunna suna bambancewa tsakanin aiki da mai aiki, ko kuma magana da wanda ya yi ta, ko aƙida da mai ƙudurce ta wani lokaci. Ya ce ka ƙauli Ibn Khuzaima, kamar yadda zaka ji malam Ibn Khuzaima yana cewa ne rahimahullah, man lam yuqirra, duk wanda bai tabbatar da cewa bi anna Allah ala arshihi, cewa Allah ya ɗaukaka saman al'arshi, bi anna Allah ala arshihi, cewa Allah madaukakin sarki a can saman al'arshi, qad istawa, ya ɗaukaka, fawqa sab'i samawatihi, saman sama bakwai, fa huwa kafirun, duk wanda bai yarda da wannan ba kahiri ne, halalud dami, wanda jinin shi ya halatta, wa kana maluhu fai'an, dukiyar za ta zamantowa dukiya da ake mayarwa ga musulmai a matsayin ganima. To kaga yanzu wannan shine hukuncin wannan magana. Wanda zaka ce mai ina Allah yake, ya ce ma ko ina. Kaga wannan asali magana shi kahirci ce, amma shi ya kahirta, wannan wani sabon karatu ne. Dan ta yi tun da ya taso, ya taso ne ƙarƙashin malamai yan bid'a, su suka dora shi akan wannan. Kenan dole sai an mai bayanin hujjoji, sai ya zamanto hujja ta isa gare shi da dalilai kamin a ɗora hukuncin akan shi. Wa takfiru shakhsil muayyan, kahirtar da wani mutum ayyananne, la budda fihi min tawaffuri shurut, sai sharuɗa sun tabbata, sai sun cika. Wantifa'il mawani', ababen da ke hana a kahirtar da mutum sai an wayi gari duk babu su takwana. Da haka duk wata ukuba da za a sauke ma mutum a musulunci, ukuban nan sharuɗan sai sun tabbata akan mutum takwana. Mawani, ababen da ke hana a zartar da ita akan mutum, sai ya zamanto su ma babu su, to lokaci ake ɗora mutum dokar. Da haka fala yalzamu min at-takfir al-mutlaq, ba dole ba ne idan mutum yayi bayani game da kahirci wanda yake sakakke, al'am, wanda yake gamamme, wannan bai tilasta takfiru shakhs muayyan, kahirtar da mutumin da yake ayyananne ke bantacce, hatta ta tawaffara fihi shuruɗu takfir, sai sharuɗan kahirtarwa sun tabbata cikin mutumin, wa tantafi anhu mawani'uhu, sannan ababen da ke hana kahirtar da shi sai an wayi gari babu su. Nabi alaihi salatu wassalam ya ba da misali irin wannan, yana bayani game da tuba, sai yake cewa a lokacin da duk bawa ya tuba daga zunubi, Allah yana farin ciki sama da mutumin da ya yi balaguro yana cikin bakin daji, yana saman abun hawan shi, akwai abincin shi da abun shan shi kan dabbar da yake a kanta. Da aka kai cikin bakin daji sai dabbar ta kada shi, sai ta gudu, ba dabba, ba ruwan sha, ba abinci, duk ta tafi da su. Mutumin ya nema, ya nema, ya nema, kuma daji ne, ba wani wanda zai gani wanda zai iya taimaka mai ko ya bashi agaji.
Sai ya zo ya nemi wani icce sai ya kwanta ƙarƙashin shi. Ko da ya buɗe ido kuma sai ga dabbar shi tsaye a kan shi, ga abincin shi, ga ruwa. Da ya zabura ya tashi saboda murna da jin daɗi, da ya riƙe linzamin dabbar sai ya ce, ya Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Sai annabi ya ce akhta'a min shiddatil farah, tsananin murna da jin daɗi shine yasa yayi kuskure. Kaga yanzu maganar da ya gani mice ce? Kahirci ne. Amma me yasa yayi wannan kuskuren? Murna, murna ce ta kawar mai da hankali. To kaga irin wannan baka kahirtar da shi, saboda akwai wani mani, wani abun hani daga cikin ababen hanin da ke hana a kahirtar da shi. To wannan mutumin yadda ya ji daɗin nan yayi murna, Allah ya yi shi murna lokacin da ya ga wani bawan shi ya tuba daga wani zunubi da yake aikatawa. Yana ga wannan ya nuna maka cewa Allah madaukakin sarki yana son bayin shi wanda suke masu tuba, masu komawa zuwa ga Allah. Sannan da wannan malamai suke cewa halayya guda biyu in ka shiga ciki to kai shiru. In ka samu abin da kake nema daɗi yayi daɗi, to kawai ka sha baki kai shiru, don kana iya sakin layi baka sani ba. A to mutum da misali ya je neman auren wata yarinya, ya aika kuɗi an maido da su, dattijawa sun je an koro su, kakanta ya hana arman, uban ya yadda, uwar ta yadda, amma ka ce san ba za a ɗaura auren saboda kakan bai yadda ba. Kana nan sai aka ce ai an tashi da sahi kakanta ya mutu. To kaga in ba ya aniya ba ko za ka faɗi kai sujudu shukur. Kaga ko bai cinci kai mai wannan ba, amma jin daɗi da murna na isa ka ce alhamdulillah. Kaga ko inna lillahi ne kamata ka ce. To shi yasa in murna ta yi ma yawa ka ja bakin ka kawai kai shuru. Haka idan ranka ya ɓaci sosai, in ranka ya ɓaci, annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan mutum kai hushi to kai shuru, saboda kana iya gayin maganar da za ka yi nadama a kanta daga baya. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.